Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a barkamu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na maraicen Juma'a kakanin labaran duniya. A Najeriya, hukumar tattara bayanan sirri kan abin da ya shafi kuɗaɗe ta ce abin damuwa ne kan yadda makamai ke kwarara zuwa ƙasar daga Libya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty ta ce ana samun ƙaruwar yanke hukuncin kisa a wasu ƙasashe a daidai lokacin da ƙasashen Kenya, Gambia da Zimbabwe ke shirin kawo ƙarshen yanke irin wannan hukuncin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da hare-hare da Isra'ila ke kaiwa dakarun kiyaye zaman lafiya a Lebanon, inda ta ce hakan karan tsaye ne ga dukkan ko kuma ayyukan jin kai a ta duniya. To ga labaran daki-daki. Hukumar tattara bayanan sirri kan sha'anin kuɗi a Najeriya NFIU ta nuna damuwa kan yadda makamai ke kwararowa cikin Najeriya daga ƙasar Libya, wanda ta ce shi ke ƙara ta'azzara matsalar tsaro a ƙasar. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugabar hukumar Hafsat Abubakar Bakari ta bayyana hakan lokacin da ta jagoranci wata tawaga a wani taro da cibiyar kula da kamfanoni masu zaman kansu ta ƙasa da ƙasa ta shirya a birnin Washington DC na ƙasar Amurka. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Sani Tukur ya fitar, an ruwaito Bakari na danganta ta'azzarar matsalolin tsaro na cikin gida a Najeriya da kwararar makamai daga ƙasar Libya. Hajiya Hafsat, wanda ta ce Najeriya ba ta buƙatar matakan wucin gadi a yaƙin da take yi da ta'addanci, ta yi kira da ɗauki matakai masu ɗorewa. Ta jaddada buƙatar ƙara azama a dabarun yaƙi da halasta kuɗaɗen haramu da Najeriya ke yi wajen cimma muradun kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a yankin Sahel ta hanyar shigar da kamfanoni masu zaman kansu domin kaiwa ga gaci.
To gaida Ahmad Abba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa dillalan mai damar sayan man fetur kai tsaye daga matatar Dangote ba tare da ta bi ta hannun kamfanin NNPCL ba. Wannan nema ya tabbatar da jita-jita da ake cewa kamfanin man Najeriya ba zai sake zama kamfani ɗaya tilo da ke ɗaukar mai daga matatar Dangote ba. A wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a, ministan kuɗi kuma shugaban kwamitin aiwatar da shirin sayan ɗanyen mai da naira, Wale Edun, ya ba da ƙarin bayani akan yadda za a fara hada-hadar. Gwamnatin Kamaru ta haramta wa kafafen yada labarai na ƙasar wata muhawara kan rashin lafiyar shugaba Paul Biya, wanda shine na biyu mafi dadewa a nahiyar Afirka, a daidai lokacin da raɗe-raɗi ke yawaita cewa mai shekara ta 91 wanda ya shafi shekaru 41 yana mulkin ƙasar na fama da matsanancin rashin lafiya kuma har ya sheƙa barzahu. Cikin wata wasiƙa da ya aiki wa gwamnonin jihohin ƙasar 10, ministan cikin gidan ƙasar Paul Biya Atanga Nji ya ce tattaunawar rashin lafiyar shugaban babban laifi ne da ya shafi tsaron ƙasa. Don haka gwamnoni su ɗauki matakin da ya dace kan duk wata kafa da ta saba umarnin. A daren jiya ne gwamnatin Nijar ta fitar da wata doka ta soke takardun zama ɗan ƙasa ga wasu mutane tara da ta zarga da cin amanar ƙasa ta ta'addanci, sannan kuma zagon ƙasa. Daga ciki akwai janar-janar biyu, tsohon madugun 'yan tawaye da wasu a watan na tsohuwar gwamnati. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Matakin dai bai zo wa mutane da mamaki ba, kamar yadda Salisu Mamman ke cewa.
Tun da gwamnati ta yi lissafi ta gane cewa waɗannan mutanen suna ba da gudunmuwa wajen yamutsa ƙasa, ta amshe musu takardar 'yancin zama 'yan ƙasa, abu ne mai kyau kuma zai zama izina ga wasu nan gaba su kiyaye domin su daina.
Sai dai a ta bakin Muhammadu Sani Kaso, soke takardar zaman ɗan ƙasa abu ne mai girma.
Mu dai babban watan da za mu ya kasance babu wani bita da kulli da ake yi na daban, ya kasance da abin da aka yi in za a yi ne saboda matsalar ƙasa, saboda ci gaban ƙasa. Ga mutanen da aka yi babanya da mamanya da kowa na ya shi aka yi a cikin ƙasa, amma a waye gari an shi mai takardar zama ɗan ƙasa, abu ne mai girma ƙwarai.
A nasa ɓangaren, Ali Malam Sanusi mai sharhi ya ce wannan mataki bai da wani tasiri ga waɗanda tuni suka bar ƙasar.
Ba a mai da gayya da hushi, a yi dabara a samu a sayo su cikin ƙasa, a kamo su shigo ƙasa, kuma duk abin da doka ta tanada na laifin da suka yi a cikin ƙasarsu a musu hukunci. Suna waje ko suna da nationality ko ba su da nationality, a can suke zamani. Kenan wanda suka ba su wannan mazauna ba wani hukuncin da za su musu.
Wani da ya buƙaci a sakaye sunansa a cikin 'yan uwan wanda abin ya shafa Cewa ya yi.
Shi ma kuma ya diba a matsayin shi na baban ƙasa, ya tausaya ma mutanen, ya gani in akwai yadda za a yi a kirawo su su zanna. Tunda 'yan Nijar ne sun ma Nijar aiki, in gwamnati na ganin suna iya jawo kansu ta wata hanya, su zo su zanna a maida masa takardar su ƙasa.
Duk da cewa dokar ta wucin gadi ce, akwai alamun za a ƙara sunayen wasu mutanen daga baya tare da sa wasu su yi taka tsantsan. Shamsiyya Haruna, RFI Hausa.
To za mu koma Najeriya, inda rahotanni ke cewa mazauna gabar tafkin Chadi sun shiga cikin rudani sakamakon yadda mayaƙan Boko Haram suka yi wa wasu masunta guda takwas yankan rago. Bilyamin Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
'Yan uwa da iyayen waɗanda aka hallaka ɗin sun bayyana cewa mayaƙan sun yaudari masuntan ne, inda suka nemi hanyar su da za su je kogi za su biya su, to amma bayan isar su bakin gabar kogin sai kawai suka kame suka ɗaure su kuma suka yi musu yankan rago. Kwana guda ba a ji ɗuriyar su ba sai aka bi baya inda aka same su a cikin jini har gawakin nasu sun fara kumbura. Malam Isiyaku Matiri a garin Bagana ɗaya daga cikin iyayen masuntan da aka hallaka.
Wannan yaranmu da ake kashewa kai da kai, saboda yaran ma sun fita wajen aiki, mutanen sun kawo mana yaro 11, an yi musu yankan ragon, ya ta damuna hankali har ya zamanto mu dai masunta a nan bakin Chadin nan yanzu rayuwar mu ta zan kamar dabbobi.
Waɗannan hare-hare dai na ci gaba da zama barazana ga al'ummar da ke yankin Baga, inda mutane suka fara ƙaura zuwa wuraren da ke da sauƙin matsalolin tsaro. Masana tsaro kamar Malam Ahmadu Musa na ganin in gwamnati bata ɗauki matakai da suka kamata ba, za a mayar da hannun agogo baya.
Nasara da akwai shi, yanzu kuma gaskiya muna gani ya dawo gidan jiya, saboda in gwamnati ba ta yi saurin ɗaukan mataki na gaggawa ba, da har yanzu muna cikin tsaka mai wuya.
Su kuma masharanta kamar Malam Ɗanladi Suleiman na ganin cewa rashin magance waɗannan hare-hare ka iya haifar da koma baya ga tattalin arzikin ƙasa.
Tattalin arzikin Najeriya, tattalin arzikin yankin nan da kuma Borno gaskiya zai ja baya fiye da yadda kake tunani. Domin yanzu haka mutane sai fitowa suke daga yankin Baga, kuma kowa yana cikin tsoro, kuma wannan harkan noma da harkan kifi nan kaga ya tsaya kenan.
Ya zuwa yanzu dai jami'an tsaro ko gwamnatin jihar ba su ce komai ba kan waɗannan hare-hare da ake samu a wannan lokaci, inda ƙoƙari ji daga gare su ya ci tura. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Al'ummar ƙasar Chadi na fuskantar barazana sakamakon yadda ruwan da ya taru a yankunan su sakamakon ambaliya bai ida janyewa ba har zuwa wannan lokaci. A daidai inda kogunan Chari da Logone suka haɗu. Mazauna babban birnin ƙasar N'Djamena suna ta shan fama da raɗaɗin ambaliyar da ta taho sakamakon mamakon ruwan sama da aka yi. Rahotanni na nuna yadda 'yan tawayen Abzinawa da ke ƙasar Mali suka samu horo da jirage marasa matuka daga Ukraine, inda suke amfani da su wurin kai hare-haren watan akan dakarun sojin ƙasar da kuma sojin hayar na Wagner. Karibullah Abdulhamid na Madobi yana ɗauke da ƙarin bayani.
A 'yan watannin baya-bayan nan 'yan tawayen Abzinawa a ƙasar Mali na amfani da makaman da suka samu daga Ukraine wurin yakar sojin ƙasar tare da ƙaddamar da hare-hare kan sojin hayar Rasha na Wagner. Amfani da makaman ya ƙara fitowa fili, musamman yadda 'yan tawayen ke alfahari da irin kisan gillar da suka ce sun yi wa sojojin. A 'yan makonnin nan, duk wani harin jirgi mara matuƙi da 'yan tawayen suka kai ana watsa shi a kafafen sada zumunta, kuma masu goyon bayan 'yan tawayen na murna da kuma rubuce-rubuce da ke nuna yadda suke gadara da irin ƙarfin ikon kai hare-hare ta sama da suke da shi, kamar yadda sojin Mali da na Wagner ke yi. A safiyar ranar 4 ga watan Oktoba, wasu ƙananan jirage marasa matuƙa suka yi ruwan wuta kan sansanin soji na Mali da ke Gundam a yankin Timbuktu, inda gidajen sojin Wagner yake, kuma a cewar su sun hallaka tara daga ciki. A cewar 'yan tawayen, sun hallaka sojin hayar Rasha na Wagner 84 tare da hallaka sojin Mali 47 a jerin hare-hare daban-daban da suka kaddamar a baya-bayan nan.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wasu alƙaluman ƙungiyar Amnesty International sun nuna karuwar yanke hukuncin kisa a kotunan Afirka da akalla kashi 66 cikin 100 a daidai lokacin da ƙasashen Kenya da Zimbabwe da kuma Gambia ke shirin kawo ƙarshen yanke waɗannan hukuncin. Ko da yake alƙaluman sun ce akwai ƙarancin aiwatar da hukuncin, inda a Najeriya kaɗai ake da fursunoni 3,650 da ake dakon watan aiwatar musu da hukuncin kisa.
Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Daidai lokacin da kiraye-kiraye ke ci gaba da yawaita bayan bikin ranar yaƙi da aiwatar da hukuncin kisa na duniya da ya gudana a jiya Alhamis, ƙungiyar Amnesty International ta ce ana ganin karuwar yanke hukuncin kisan a ƙasashen kudu da Saharar Afirka, duk da cewa nahiyar gabaki ɗaya bata yi shura wajen zartas da makamancin hukuncin ba, banda Somalia da ke kan gaba wajen aiwatarwa. Amnesty International ta ce daga bara zuwa bana an ga karuwar yanke hukuncin kisan da kashi 66 daga mutum 298 zuwa mutum 494. Ƙungiyar ta bayyana cewa ƙasashen Afirka 10 su ne kan gaba wajen yanke hukuncin na kisa, inda mutanen da Ghana ke zartar su makamancin hukuncin ya karu daga 7 a bara zuwa 10 a bana, sai Mali daga mutum 8 a bara zuwa 13 a bana. Kana Najeriya da jimillar mutum 246 daga mutum 77 a bara. Amnesty International ta ce zuwa yanzu ƙasashen Afirka 24 cikin 53 sun dakatar da yanke hukuncin na kisa.
Masu shigar da kara a Afirka ta Kudu sun ce ba za su ci gaba da tuhumar shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ba bisa zargin karkatar da kudade da kuma alhamundahana da suka shafi satar dalar Amurka miliyan 4 da shekarar 2020 ba tare da adanawa watan inda ya adana a gidan gonarsa. Aisha Shehu Kabara tana da ɗauke da ci gaban labarin.
Wani tsohon jami'in leƙen asiri ne ya shigar da ƙara a kan Ramaphosa da zargin aikata laifuka biyo bayan kutsa kai cikin gonar tasa. Yana mai zargin shugaban ƙasar ya aikata ba daidai ba wajen ƙoƙarin ɓoye wasu kuɗaɗe da aka sace da suka kai dala miliyan 4. Bayan wani bincike da sashen 'yan sanda na musamman na lardin ya gudanar, mai gabatar da ƙara bai gurfanar da kowa a gaban kotu ba, duk da irin fatan nasarar da mai leƙen asirin yake da ita akan shaidun da yake da su. Sama da bayanai 150 aka samu a binciken, kamar yadda kakakin hukumar shigar da kara ta ƙasar ya shaidawa tashar Newsroom Africa, yana mai cewar shaidar da masu gabatar da kara suke da ita kuma suka gabatar a gaban kotu ya sanya dole ba za a ci gaba da shari'ar ba. A yawancin lokuta akan zargi shugabannin ƙasashen Afirka da zargin cin hanci da rashawa da badakala akan dukiyoyin ƙasashen da suke jagoranta, sai dai a ƙarshe ba a ganin hukuncin da ake yanke musu.
To labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi tir da jikkata dakarun wanzar da zaman lafiya biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya da Isra'ila ta yi a yayin harin da ta kai musu a kudancin Lebanon. Lamarin ya auku ne a jiya Alhamis bayan da ɗaya daga cikin tankokin yaƙin Isra'ila ya kai hari kan hedkwatar rundunar wanzar da zaman lafiya mai dakaru kimanin 10,000 a Lebanon. Ga kaɗan daga cikin jawabin sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya.
Obviously, I condemn the fact that there were
Ina yin Allah wadai da harin da aka kai wa harabar hedkwatar rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya tare da raunata wasu sojoji biyu, wanda hakan ya saɓawa dokoki na ƙasa da ƙasa.
shooting against the UN premise, wounding two peacekeepers, which is a violation of international humanitarian law. Peacekeepers must be protected by all parties of the conflict.
Dole ne dukkanin ɓangarori da ke rikici da juna su baiwa masu wanzar da zaman lafiya kariya.
And what has happened is what we are witnessing in Lebanon is a massive operation with strikes, heavy bombardments, obviously, that are causing a dramatic number of civilians being killed.
Abin da muke gani a Lebanon na kai farmaki da manyan bama-bamai, hatta daga ɓangaren Hezbollah, ya yi muni, lamarin da ya janyo ƙaruwar yawan fararen hula da ke rasa rayukansu.
Fassarar kalaman sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kenan. Masana sun bayyana cewa guguwar Milton ba ta yi ɓarnar da aka yi hasashen za ta yi a wasu sassa na jihar Florida ba, bayan da tun da farko ake fargabar za ta haddasa gagarumar matsalar kwatankwacin Helene a makonni 2 da suka gabata. Yanzu haka dai Amurkawa fiye da miliyan 3 ne ke rayuwa a gidajen tafi da gidanka na wucin gadi da mahukunta suka samar musu bayan da ibtila'in ya tilasta musu rabuwa da matsugunansu. Zuwa yanzu mutane 16 suka mutu a kakkarfar guguwar Milton a jihar Florida Amurka. Marufi Alhaji Sani daga Amurka ya bayyana mana halin da ake ciki.
Guguwan nan wadda ake ce Milton ta taso wajen jihar Florida, amma ba abin mamaki ba ne ga wanda ya san jihar Florida yadda take, kama bakin teku take, baya ruwa ne, gaba ruwa ne. To duk in iskan nan ya taso, to duk abin da ke nan gaba yake da shi. Kuma ba kari ba ne na farko waɗanda kamar ke wannan jihar, dama abu ne wanda sun saba da shi shekara da shekaru, ba wani magani wanda ake iya yi.
A kaye yanzu dai ana nuna kamar mutum wajen guda 16 sun zama babu, kamar kuma wajen a ce miliyan 2.5 sun zama na ko da a ce mutane ne ko kasuwanci ba su da wuta. Matakan da ake iya ɗauka kuma da gwamnati ya ɗauka na Amurka, kamar an ce dama tun nan da kwana 2, 3, 4 to kowa ya gudu da ran shi. Kar ka tsaya ka ce a'a.
Marufi Alhaji Sani kenan daga Florida a ta Amurka. To labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI.